To fa, yanzu yanzu Sani Ahmad da Auta MG Boy sun haɗu sun saki wata zazzafar waƙa wacce ta yi matuƙar burge mutane, inda suke cewa Abba Kabir ne a sama, Gawuna kuma a ƙasan ƙasa. Masu sauraronmu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin abin daga bakinsu. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu shahararrun mawaƙan nan a Kannywood, wato Kundai Auta MG Boy da kuma Sani Ahmad, sun haɗu sun saki wata zazzafar waƙa wacce ta yi matuƙar burge mutane sosai da sosai, inda suke cewa hukuncin kotu na ƙarshe, Abba Kabir Yusuf ne dai a sama, Gawuna kuma a ƙasan ƙasa. Tabbas bayan mawaƙan sun gama sakin wannan zazzafar waƙa, a yanzu yanzu dai 'yan jam'iyyar APC sun yi ca akan wannan zance, inda suke cewa ƙaryar banza ƙaryar wofi, ku ba ku sani ba ku zo ku saki wannan sabuwar waƙa. Amma dai ga abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara cewa aiko ba su ce haka ba, sun tabbata Abba Kabir Yusuf ne a sama, Gawuna kuma a ƙasa. Tabbas wannan zance dai ya jawo doguwar rigima, don kuwa a halin yanzu rigima ta ƙara kacamewa tsakanin jam'iyyu guda biyu, inda mutane da dama suke cewa su dai rigima ba za ta daina ɓarkewa a tsakanin waɗannan jam'iyyun ba. Don kuwa shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, ya shiga cikin wannan zance, inda yake cewa jaruman Kannywood daman ya san ai dukansu a jawuna ne kuma ba su iya waƙa ba. Turƙa shi wata sabuwa wai in ji ɗan caca. To masu sauraronmu, kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu gami da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Za ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma ka je nema zuwa wasu guraren. Mun gode sosai da sosai.